Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa a cikin sabon littafin yaƙi mai suna Anan. A wani lokaci ko kuma mu ce a wani zamani da ya shuɗe, daidai da lokacin Sarki Zulƙarnaini, an yi wani boka wanda yake da burin ya mulki duniya ko kuma ya mallaki duniya. Boka Shaharan kenan. Boka Shaharan ya kasance maraya ne, tun bai fi shekara 1 ba a duniya. A wannan lokaci aka kashe iyayensa. Ba wani ba ne ya kashe iyayensa illa babban boka na duniya, Boka Ikisi Ibni Jawad. Tun da wannan lokacin Boka Shaharan ko kuma mu ce Shaharan yake da buri, ya sa abin da ransa, da shi yake bacci, da shi yake tashi. Tun da ya yi wayo ya kai shekara 3, ya fita daga cikin birninsu na Hairu Sawad, ya shiga duniya wajen bokaye, yana musu hidima, yana neman ɗalasumai na tsafi, ya shiga wannan birni, ya fita wannan birni, ya kwana a nan, ya tashi a nan, ruwa ya dake shi, ya sha matuƙar wahala har ya kai shekara 5 cikin wannan halin. Amma saboda dakewa da jarumta da kafiya da son ɗaukan fansa da son muradi da son cika buri na duniya, Boka Shaharan bai daddara ba, bai haƙura ba, haka yake ta tafiya, yake ta nema kwana bayan kwana, wuni bayan wuni, shekara bayan shekara, wata bayan wata, kwana dubu bayan dubu, sai da ya shiga shekara 118 yana wannan aiki, yana wannan nema. Yana cikin wannan lokaci ne ya ji labarin wani tsaunin tsoro ko a ce tsaunin mutuwa mai suna Sidarai. Sunan asalin tsaunin Zuwuluwas, tsaunin Sidarai. Irin da aka masa wannan suna, duk wanda ya ci wannan tsaunin baya dawowa. Ko mutum, ko aljan, komi hatsabibancinsa, komi ƙarfinsa, komi jarumtakansa, ko sarki ne, ko sarki, komi ya taka, idan ya je wannan tsauni mai suna Sidarai, to cancanci labarinsa ya ƙare. Shaharan bai tsorata ba, haka ya bi hanya tun daga birnin Sin na wannan zamani yake tafiya, wuni bayan wuni, sa'a bayan sa'a, sai da ya shafe wata 9. Duk da yana haɗa da ƙarfin sihirinsa, ya haɗu da masifu kala-kala, ya yi yaƙi, ya sha baƙar wahala, har ya isa kan wannan tsaunin ƙunƙamai. To, an ce sa'a tana tare da mai sa'a. Lokacin da Shaharan ya ƙarasa tsaunin Siraɗi ko tsaunin Sidarai, ya je, a nan ya fafata da wani ƙamurgujejen gwaggon biri, inda ya shafe sati ɗaya sai da ya suma sau 8. Sannan da taimakon tsafinsa da jarumtakarsa ya iya nasara kan wannan gwaggon biri. Ashe wasa farin girki, yana fara hawa ya yi rabi kawai ya ga wani ɗan aljani. Aljanin nan Kai ba ka ci abin tsoro ba ne, ɗan siriri ne, ga shi baya da wani girma. Ga dai ka abin nan sai ka ce in ka mai tsawa ma zai iya rugujewa. Na ganin Sharan sai ya bushe da dariya ya ce, bil'adama bil'adama. Ana bani labarin bil'adama ban taɓa yadda ba sai a yau. Wani mai tsautsayin ne ko ka ai jarumtar da ka yi ta ɗan burge ni. Da yake ka kashe Kurujun Mal'an, da ka kashe wancan gwaggon birin ta a zamana na ɗumbin shekaru dubu akan dubu a nan babu wanda hatsabibin da ya taɓa kashe wancan gwaggon biri har ya tako ya zo nan inda nake. To, ya kai wannan hatsabibin bil'adama, zaɓinka guda biyu ne. Ka yi sani cewa irina a wannan tsaunin mu guda 117. Kuma ina gaya maka na gabana ya fi ni hatsari, ya fi ni ƙarfi da sihiri. To, kana da zaɓi ko ka juya ka tafi ko kuma fafata da ni da kai ya mai ƙarfi sai Allah ya isa. Tun da Sharan yake bai taɓa jin, bai taɓa gana tun da yake karo da mazaje yake karo da aljanu, bai taɓa ganin wani halitta da ta tsaya masa a rai ba, yake shakkar ta, yake jin wani firgici a ransa, illa in ya kalli wannan aljanin. Wannan aljani ya ce, ba zan gaya ma sunana ba sai na ga ƙarfin damtsenka. A lokacin aljani ya canza tsayuwa. Sharan sai da ya ji kamar ya ruga ya gudu, amma ina, ya tuno da boka, ya tuno da iyayensa, da yadda aka kashe su, ya cije, ya daure, ya ƙeƙasa ƙasa, wata sabuwar kafiya ta bayyana a fuskarsa, alamun dakewa da rashin tsoro da ba da komai don a yi nasara ya bayyana. Shi ma ya ɗaga hannu sama, wata zabgegiyar takobi ta bayyana da hannunsa. Wannan takobi ya kai shekara 50 da samunta a wajen wani boka da ya kusa mutuwa ya bar mai ita, bai taɓa amfani da ita ba sai a yau. Ya fara karanta tsalatsuman da ke cikin takobin. Takobin ta fara haske, ta fara ɗaukar wani jan haske mai kama da mutuwa. Aljanin yana ganin takobin ya ja da baya. Takobin Rash, takobin boka Rash, ta yaya ka mallaki wannan takobi? Ta yaya kake da wannan takobin? Ƙarya ne, ƙarya ne, yana faɗa yana tsoro, yana ja da baya. A lokacin Shalan, a lokacin da aka ba takobin, bai ɗauki takobin da wani muhimmanci ba. Yana ganin bokan da ya sha wahala a kan shi ya yi kusan shekara 30 yana masa wahala bai ba shi komai sai wannan tsinannen takobin. Bai taɓa amfani da ita ba sai yau, amma ga shi wannan da yake cikin firgici yana tsoron takobin. Abun mamaki, ganin wannan takobin kacal, sai ya nemi wani aljanin ya rasa. Ya taka mataki na gaba, duk aljanin da ya gani da wannan takobin ɓace ba shi hanya. Kai sai da ya wuce wajen nan guda 117, guda tal ya rage ya shiga cikin asalin kogon. Wani aljani ya ce, ina, ya kai wannan hatsabibin bil'adama mai ɗauke da wannan takobi, takobin Sharan, ya kai Sharan, wannan takobin ba za ta cece ka daga hannuna ba. Abu guda na zai iya ceton ka da hannuna shine sa'a. Yana ɗaga hannu sai irin wannan takobin sal ta bayyana hannun wannan aljanin mai suna Mojon. Aljani Mojon ya ce, ba kai kaɗai ne ke da irin takobin nan ba, saboda haka sa'a ko ni ko kai. Ba shiri Sharan ya cika karanta Dama ɗalasuman da a cikin takobin can guda 1000 ne ba ɗaya. Ya gama karanta su a wannan lokacin, suka haƙume da abu, suka kai sara, wani jan haske ya tayar daga takobinsa ya rufe dukkan inda ya tunkari aljanin Motsi. Shi ma ya kai sara, wani farin haske mai kama da tsawa ya feka takobin, suka haɗu haɗuwar farko. Dutsen ko a ce tsaunin sai da ya girgiza ya fara yana neman tarwatsewa. Haka girgizar ta ci gaba da yi awa bayan awa, minti bayan awa, fafatawa ake yi sama, wannan ɓangaren sama ta yi jajawur, wannan ta koma fara fes. Suka yi sati guda suna fafatawa. Aka ji wata gyaran murya ta fito daga cikin kogon. Fitowar gyaran murya da tsayawar faɗan da ɓacewar komai ya faru ne a cikin daƙiƙa ɗaya tal. Babu shiri suka zube ƙasa. Aljani Dawwas ya kai wannan yaro, lalle kana da sa'a wacce ke ciki. A nan Boka Sharan ya shiga, ya fara ganin abubuwan mamaki mamaki, fada ce babba bai shi ko a labari, ko a labarin ƙirƙira bai taɓa ganin fada mai ƙawa ba, mai abubuwan mamaki kamar wannan fada. Haka dai ya zama ɗan ƙauye, ko da yake ya shiga fadodin bokaye da dama da sarakuna a yawonsa na neman ilimin tsafi, bai taɓa cin karo da irin wannan fada ba. Ke iskan wajen ma ta daban ce. Waje ne daɓe ne aka yi na zallar jauhari, lu'ulu, murjani, diamond, duk wasu abin kuɗin ma bai taɓa gani, bai ma taɓa ji ba ko a labari. Haka dai ya ci gaba da bin aljani Dawwas bin Zuban har zuwa cikin asalin fadarsa. Aka ba su masauki na kwana, ya ce, ya kai wannan yaro, ya kai wannan bil'adama, jarumtakarka ta burge ni. Lalle za ka samu tafarraki na. Wancan da kuka fafata da shi ɗana ne, wanda a yanzu kaf ilimin tsafi na yana wajen shi. Amma akwai wasu ilimin tsafi guda 1000 da suka gagare ni, littafi ne guda ɗaya da kai da shi. Zan ƙara ma wani ilimin tsafin da baka san da shi ba. Buɗe bakinka. Yana buɗewa wani farin haske ya haɗu da jan haske ya fito ya shiga bakin shi. A lokacin Sharan ya ji wani irin ƙarfi da bai taɓa sanin ma akwai shi ba a duniya. Bayan wannan hasken ya gama shigewa, ya ce, yanzu ke da ɗana za ku iya tafiya, zan iya muku hanya ku je ku ƙarasa wajen wannan inda waɗannan littattafai ne guda biyu. Ɗaya akwai sirrikan tsafi 1000, ɗaya akwai sirrikan tsafi 999. Duk wanda ya yi nasarar ɗaukowa shi ne wanda zai zama sarki na duniya gaba ɗaya. Bayan kwana 2 da hutawa, Boka Sharan, aljani Dawwas ya kira ɗansa Mozir suka shirya a bisa wani tsuntsu na tsafi, suka ɓace ba su bayyana ba ko'ina a bakin wannan kogo. Sun fafata, sun yi gumurzu, sun yi faɗa, suka shiga, suka ɗauko wannan littafin. Kowa ya ce sa'a tana tare da mai sa'a, ya yi nasarar ɗaukowa mai 1000 cif, shi kuma ɗansa ya samu mai 999, suka dawo. A lokacin suna dawowa suka iske ajali ya kusa, rai yana baki, sai boka da aljani Dawwas yake musu nasiha kan waɗanda littattafai suka samu. Bayan ya gama, su haɗa kansu su taimaki juna. Daga nan rai ya yi halinsa.
Boka Shaharan, ko a ce Shaharan, ya taso ya sauko daga wannan tsauni da ya yi bankwana da aljani Maujin, ya tashi ya tafi can can wani birni na duniya mai suna Atlantis. Tsakiyar wannan birni a gefensa akwai wasu ruwa, teku ne. A tsakiyar wannan tekun akwai wani tsibiri da babu komai a kan shi. Boka Shaharan bai dira a ko'ina ba sai a wannan tsibiri na duniya, a nan ne ya dira. Bayan ya dira, ya saka aljannunsa suka gina masa fada. Shi sirrin wannan littafin da ka ɗauko, kana ɗauko za ka samu manya-manyan baƙaƙen aljanu 1000 bayansa masu gadin wannan littafin bayan ka. Nan da nan cikin rabin rabin sa'a an gama kammala fada. Duk wani ɗan iskar aljanin da ya ga waɗannan aljanu dole ya san ruwa ba sa'an kwando ba ne, dole na ɓace bar wajen da yana son ya ga gobe. Bayan an gina wannan fada, Boka Shaharan ya shiga halwa tsawon shekara ɗaya, ya haddace ɗalasuman da ke cikin wannan littafi mai sirrin tsafi 1000, ya haddace ya haɗa da nashi, ya tumbatsa ya zama hamshaƙi. A lokacin nan ne ya cika shekara 120 a duniya. A lokacin nan ne daɗaɗɗen tsohon gurinsa ya bayyana. A lokacin ne ya fito. A lokacin a babban birnin duniya na Atlantis na wannan zamani ya kasance akwai sarki Shoban da ɗansa Aban, da ɗansa mai suna Yarima Aban. A lokacin da Boka Shaharan ya motsa gurinsa na son mulkar duniya, gurinsa na son ya tabbata abokan duniya, sarakunan duniya su zama ƙarƙashinsa, ya tumbatsa ya zo a guwa kai tsaye ya ɓace, bai bayyana ba a ko'ina sai a tsakiyar birnin Atlantis. Mutane suna cikin hidindimun kasuwanci suka ga baƙin hadari ya haɗu, ba lokacin damuna ba ne. Wannan baƙin hadarin da ya haɗu akwai fargaba, akwai tsoro da yake bayarwa, akwai firgici da duk adadin mutanen birnin Atlanta na wannan lokacin sun haura mutum miliyan 100 suka shiga. A daidai wannan lokaci Sarki Sha'aban yana cikin ɗakinsa inda uwar gidan take mai suna Gimbiya Rumayya, mahaifiya ga Yarima Aban. A wannan lokacin ne idanun Sarki Sha'aban suka yi haske, duk da ɗakin ɗako yana ganin komai da yake faruwa. Abin da ya fara yi ajiyar zuciya ya ce, "Lokaci ya yi kenan." Uwar gida ta ce, "Lokaci na miye?" Na tsohon guri na kenan. Boka Shaharan da na daɗe ina jira na tsawon shekara 100 ya bayyana a garina. Sai matar ta ce, "Har yanzu baka bar wannan gurin naka ba?" Sarki Sha'aban ya yi dariya ya ce, "Ina, ai barin hali sai mutuwa. Ni ya amfani na in ban cika wasiƙar kakannina ba, in ban cika wasiƙar abbana ba da iyayena, me amfanin rayuwana?" Yana faɗa haka ya ɓace ɓat, ɓacewarsa da bayyana inda Boka Shaharan yake abunsa kawai cikin rabin rabin daƙiƙa yana bayyana. Ba a fi daƙiƙa 2 ba sai ga ɗansa Yarima Aban ya bayyana. Da bayyanarsu suka tsaya a gaban Boka Shaharan, tazarar ba ta fi rabin kilomita ba, suna kallon juna. Can Sai Sarki Sha'aban ya bushe da dariya, ya ƙyalƙyashe da dariya. Ya ce Sarki Sha'aban, ya ce Sarki Sharan, Boka Sharan kenan. Tsawon lokaci, tsawon shekaru ina jira, ka gama shirin ne? Sake bushewa da dariya. Abin da ya ba Boka Sharan mamaki kenan. Ɗan ja da baya ya ƙara yi ma Sarki Sha'aban wani kallo mai cike da ma'ana. Bai jin alamun jarumta, bai jin alamun wani tsafi. Da ganin irin wannan kallo sai Sarki Sha'aban ya yi murmushi. Ce Sharan kenan, ina da labarinka. Wani lokaci tsawon zamani ina jira ka zo. Burinmu ni da kai ya zo ɗaya, kuma in ce kusan guda biyu. Kai kana da burin zama sarkin bokaye na duniya don ka ɗauki fansa kan sarkin bokaye na duniya na yanzu akan yadda ya kashe maka iyayenka. Bayan ka cika wannan buri, burinka na biyu ka zama sarkin sarakunan duniya, duk wani sarki ya zamto yana ƙarƙashinka, sai dai kash, wannan burin naka na biyu ba zai iya cika ba saboda ni ne nake da wannan buri. Zaɓinka guda biyu ne. Zaɓi na biyu shine mu haɗa kai, mu yaƙi maƙiyanmu, mu dawo da su ƙarƙashinmu. Kai ka cika muradinka na ɗaukar fansa da cika burinka na zama sarkin duniya. Ni kuma na cika muradin iyayena da kakannina da mahaifina da ya mutu a kansa na zama sarkin sarakunan duniya. Ya kake gani? Ko kuma sharaɗi na biyu, ko kuma zaɓi na biyu na farko kenan, mu yi faɗa da ni da kai mai ƙarfi, sai Allah ya isa. Ko ka yi nasara da ni ka ƙwace abin da na mallaka, ko in yi nasara a kanka. A lokacin nan Boka Sharan ya cika da al'ajabi, mamaki, fushi, fusata. To masu saurare, a nan za mu tsaya. Da mai son ci gaban wannan labari ya biyo mu a tashar Magajin Wilberforce, insha Allahu za ku samu ci gaban wannan labari. Ba mai yawa ba ne sosai, sai dai kuma yadda na ƙirƙiro labarin ba zan iya rubuta shi a mintuna 22 da aka faɗa ba, saboda yana da ɗan yawa sosai. Saboda haka a ɗan yi mana uzuri. Wassalam, naku Bash na Abdullahi Ibrahim Muhammad Muhammad. Allah ƙara basira, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare.